Assalamu alaikum. Wallahi shi ne. Assalamu alaikum. Ya gida, ya aiki?
Ya Allah, ya za ka shigo kawai ofis kana shi?
Yallaɓai, wallahi kai ne. Da Allah da annabi kai haƙuri, na shigo ban yi sallama ba.
Lafiya ne ko daga shigowa kawai ka fara kuka?
Yallaɓai, dole in yi kuka. Wallahi tallahi na shigo ban yi bismillah ba. Dan Allah dan annabi kai haƙuri, yallaɓai.
Ce ne lafiya kalau dai ko? Tashi ka zauna wa, tashi ka zauna.
Yallaɓai, na zauna.
Eh, ka zauna.
Na zauna, ba komai.
Ba da matsala.
Allah shi ne, Allah sarki. Da Allah da annabi, yallaɓai. Dan Allah da annabi kai haƙuri. Na daɗe ina son ka. Na daɗe ina neman waƙan ka. Wallahi ban ganka ba sai yau. Wallahi shi ne. Allah sarki, yallaɓai. Wallahi ina jin sunanka a duniya, wallahi wallahi. Domin YouTube, internet, Facebook, Snapchat, wallahi duk sunanka ya ga. Allah ya ce, Basho, dan Allah dan annabi ni ma abinda na zo abin nan, dan Allah dan annabi ka mun signing. Ka mun signing, ka mun signature, dan Allah dan annabi na zama yaron ka mawaki. Dan Allah.
Ni ka daina kukan ne.
In ma waƙan zan ma ina ma yanzu zan iya ma.
A ka yi haƙuri.
Lubiya soyayya ni da ke. Waƙan da wanda kai, dan girman Allah ka mun signing, yallaɓai, na zama cikin kuɗin Allah.
To ba ka da matsala. Ka dai daina kukan ne, ka kwantar da hankali.
Allah, na ga kamar lemon kwalba kake sha can, yallaɓai, na kurɓa.
Ya ka sha. A je wannan, bari a siyo maka wani.
Yallaɓai, da ka bani na sha.
Zo ka siyo mai Pepsi.
Allah sarki, har da wancan ma ɗan yara aikin ka ne, yallaɓai.
Ka cire mai sai ka kawo mishi.
Allah sarki, yau zan sha lemon kwalba a ATM. Yallaɓai, waƙan nan wanda kake cewa an na ga dama sai in tsula tsiyana ya sa na je na yi waƙan nan. Mamanmu ta kore ni gidansu. Shine na dawo nan, dan Allah dan annabi ka taimaka ko gidanku ka kai ni.
A baka da matsala, yanzu ofis ɗin nan za ka dinga zama. In dai wannan ne matsalar ka kawai.
Kana nufi na zama ɗan ofis?
A baka da matsala.
Allah, Allah ka ƙara wa Basho daraja. Allah ka ɗaukaka Basho. Dan Allah dan annabi ya zo, dan Allah ka gaya mai, kar fa ka gaya mai ne ba kawai zan ajiye mai, in ya zo ya taɓa ya ce shi ya fasa kayan shi.
Kai ka san kai nawa ne. Ba ka da matsala, ba ka da matsala.
Ah, sai abokina. Wace ne na? Yau ko ka san me ba? Oga na sallama mu. Za mu ci indomie da kwai.
Ha ba mutumina.
Yana sallama mu.
Hai.
Dan Allah dan annabi in oga ya zo, dan Allah ka rufa mu asiri. Ka oga wallahi yana ji ko na zai ko ba inda zan je.
Asiri. To shikenan, ba matsala.
Assalamu alaikum.
Ah, lafiya? Me haka? Me ne yake taɓa mu a laptop?
Eh, daman ka san yanayin aikin namu sai da tsafta oga. Sai na ɗauko jakan wani ɗan goggoge ta domin zuwa ofis gobe.
To na ji dai kuna ta hayaniya, lafiya ne?
Ba wani tsafta oga. Ɗazu yana zaune ya fasa maka.
Kai, me kake rufe mai baki?
Ai fa sai na faɗa.
Gaskiya.
Oga, ka san tun da ya zo shagon nan ko shinkafa ban iya ci da kyau. Kuma ka san oga ni mai ci ne. Ya fasa maka laptop.
Wace laptop ɗin?
Laptop ɗin dai da ka sa kayan aikin Hadiza Gabon.
Fito da ita, ina kake mai ta fito da ita.
Oga, wallahi shi ya fasa.
Yanzu laptop ɗin da nake editing na kayan mutane duk yana ciki, yanzu kun lalata?
Ya lalata dai oga, ba mun lalata ba dan
To ai ya ce kai ka lalata. Kuma shi wannan yau ai ba na san ba zai taɓa min kaya ba.
Oga shi ya ni fa oga ni ba ma wannan ba. Abincin nan oga, abincin nan.
Za ka bar dole.
Yana cikin
Yau kai yanzu hotunan Hadiza ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji fa yadda kuka yi ta. Je da kuma yana
Oga, shi ya fasa wallahi. Tun ɗazu yaron nan ina ta gaya ma ka daina wannan abu, oga ba zai so ba. Ka zo ka fasa mata laptop, kuma hotuna Hadiza Gabon yana ciki, ba abin da ke cin
Sai fa da na gaya maka hotunan Hadiza Gabon rutu-rutu cikin wannan abu.
Yanzu dole zan kore ku daga shagon nan. Ai kawai yau sai ka bar shagon nan.
Oga, dan girman Allah ka taimaka, an kokore ni ba sai inda za ni ba oga, ba ni da wani dangi, ba ni da wani family sai kai oga, dan Allah dan Hadiza Gabon ka ƙyale ni. Dan san da na zo wannan bai office ɗin nan ba san da yazo ya
Ƙarya kake yi.
Na riga ka zuwa ofis.
To wallahi wayan nan ba sai na cinye. Na ga oga, dan girman Allah dan Hadiza Gabon.
Ina ma maganan wannan, kana maganan cin biredi?
Kawai mina din da wai kai kenan. Kai kenan oga.
Dan girman Allah ka yi haƙuri dan Hadiza Gabon.
Zan yi tunani in gani. Abu ɗaya zan iya maka alfarma ɗaya, ka tashi ka je ka wanke bayin nan.
Oga, dan
Sannan kuma ka share cikin studiyon nan.
Alhamdulillah oga. To na baka dan Hadiza Gabon oga, ka yi haƙuri. Na gode.
Ba ka da matsala, tashi ka je.
Gaba ɗaya yanzu ai wannan aiki. To wallahi na gaji wallahi, ni ban saya ba ne wa bayan nan ba wallahi. Ina ganin ba ni abun nan gaba ɗaya barin shi zan yi. Abokina!
Ya aka yi?
Zo. Ha. Ka san me? Dan Allah dan Annabi, wanda kalan kashi ne kai a bayan nan gaba ɗaya tun da sai wurin abu nake ya fita. Haba abokina.
To ga kai.
Ni ka san me faru? Wai oga ya ci abinci?
Wa ya ci abinci mana?
Kai ma ka ci abinci?
Ina fa.
To ka gani ma kaina ban ci ba. Abinda nake ganin zami yanzu, mu ɗauki wannan sabulun da wannan abun, saboda sabulun nan na san mai tsada ne. Mu je mu saida su. Idan muka je muka saida, mu ma mu ci abinci, ko ba haka ba?
Shikenan.
Ke ne abokina.
Ha ba.
Sai sa kake burge ni saboda ba da shawarwarin ka.
Sosai ma kuwa.
Kai ka san ban ba da shawara wanda ba haka ba, amma yanzu muka ce mun tsaya ba za mu ci abinci ba, oga ba ruwan shi, yana zuwa shi ya riga ya cika ciki shi, yana zuwa zai ce mu ƙara share shago, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Abin da za a yi kenan, domin mu ba za mu kashe kanmu ba gaskiya.
Ko
Ba za mu zo ba, ɗaukar sabulun nan za mu je mu saida, mu je. Ha. Mu je mu saida sabulun nan. Ai wallahi yau sabulun nan da wannan abin sheban yau sunan shi saidajje, ko oga ya so ko
Ina za ku je?
Oga wai ya ɗauko maka ne.
Me ka fito yi da wannan abu?
Saidawa zai je.
Wai da wai zan je.
Kai amma
Saidawa zai je.